Labarai kai tsaye daga ofishin Ismail na Abba Afakalla, wato Censorship Board na tace fina-finai a jihar Kano na masana'antar Kannywood. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka ko barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kannywood daga nan gidan TV namu na MDTV Hausa. A ranar Talata 10 ga watan Mac a shekarar 2020, shugaban hukumar tace fina-finai na jihar Kano Ismail na Abba Afakallahu ya kai wa kwamishinan 'yan sanda CP Abu Sani ziyarar aiki tare da ƙara ƙarfafa zumunci da suka tattauna kan batutuwan da suka shafi hukumomin censorship board da police. Malam Afakalla nemi ƙarin samun goyon baya hukumar 'yan sanda domin tafiyar da aikin hukumar ta tsaftace harkokin shirya fim da masu gidajen kallo da masu download da ma dukkanin mutanen da ayyukansu suka shafi Kano State Censorship Board. Kwamishinan 'yan sanda CP Abu Sani ya yaba wa Malam Ismail na Abba Afakallahu akan yadda yake gudanar da ayyukansa na kawo gyara akan dukkan lamarin da ya shafi al'ada Hausawa da addinin Musulunci. Sannan kwamishina ya tabbatar da Afakallahu cewa zai ba shi cikakken goyon baya wajen ganin ya samu nasara a gudanar da ayyukansa, inda ma nan take ya shaida masa cewa zai bayar da umarni ga dukkan DPO da ke jihar Kano su ma su ba hukumar cikakken haɗin kan da take nema. Ziyarar aiki: wakilcin shugabanni daga tashar Arewa 24 sun ziyarci ofishin Malam Ismail na Abba Afakallahu, babban darakta na hukumar tace fina-finai, inda aka tattauna kan batutuwan da ke alaƙa da ayyukan tashar ke yaɗawa. An cimma matsaya masu yawa, ciki har da fina-finai wasu da tashar take sakawa za su kasance sai waɗanda hukumar tace fina-finai ta tace ta ba su shaidar haska, sannan za a haska su a tashar, da lamuran da suka shafi sauran aikace-aikacen tashar. John Ekaimu, Deputy General Manager, tare da Rabi M. Gumel, Deputy General Production, su ne suka wakilci tashar Arewa 24 a wajen tattaunawar. Nigerian Guild of Artists Hausa Language sun kawo ziyarar girma tare da jinjina ga shugaban hukumar tace fina-finai Malam Ismail na Abba Afakallahu, tare da nuna masa shaidar certificate da suka karɓo daga Corporate Affairs Commission, wanda ke tabbatar masa da zama cikakkiyar ƙungiya ta ƙasa wacce aka amince da ita a hukumance. Shugaban hukumar tace fina-finai Malam Ismail na Abba Afakallahu ya taya su murna akan wannan babbar nasara da suka samu, da shi ma shugaban ƙungiyar jarumai masu fito a fim Alhassan Kwalle ya ba Malam Afakallahu akan kula da yake ba su tare da shawarwarin da suka kai su ga samun na wannan nasara. Domin kasancewa da shirin kai daga masana'antar Kano daga nan gidan TV namu ne MDTV Hausa, ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shirye. Mun gode, MDTV Hausa ta kuce.